Faɗa ya kaure tsakanin jaruman TikTok Lubna Sale Michika da kuma Maina Usman. Tun da farko dai Lubna ce ta wani bidiyo inda take kalubalantar mazan arewacin Najeriya da luwaɗi. Inda take cewa mazajen Najeriya fa, musamman na arewacin Najeriya, suna takura wa matayensu, suna saka su luwaɗi. Inda tuni shi kuwa Maina Usman ya mayar mata da raddi, inda take ganin a cikin wannan raddi ya ci mutuncinta, inda ta garzaya kotu.
Kun ji me na faɗa kuwa? Mazaje a Northern Nigeria suna forcing matansu su yi luwaɗi da su. Mata kuma don an ce musu duk abin da suka yi a gidan miji bauta ne, za su shiga aljanna. Ko da sun san ba daidai ba ne, suna tsoron faɗa. Malamai sun sani, iyaye an sani, mutane an sani, an yi shiru. Har ma wai ya kai idan na mace ta ƙi, ba za ta yadda namiji ya yi wannan abin da ita ba, sai ya kore ta, ya sake ta, ya maida ta gidan ubanta. Wata kuma ba ta son koma gidan ubanta, sai ta yadda ta haƙura, ta gwammace ta zanna kan 'ya'yanta da wannan wahalan. Ta gwammace ta zanna ta sha wannan wahalan saboda akwai 'ya'ya, kuma in ta koma gidan ubanta ina za ta sa kanta? Sai namiji ya gama kwaɓa ta. Ta ruɓe. Yanzu I was just on phone. Ake gaya min cases na wata pampers take sakawa. Ba ta iya fita. In fact, in tana jin bayan gida, tana jin kashi, ba ta sani, fitowa kawai yake yi. Ta ruɓe, tana wari, tsutsa yana fita. Ai an kashe ta.
Wannan ta sa al'umma da yawa, musamman matasa a arewacin Najeriya, suka fara mayarwa da Lubna martani, inda kuwa daga cikin martanin da aka mayar mata, tana ganin martanin da Maina Usman ya mayar mata kamar ya ci mutuncinta, inda ta garzaya kotu ta kuma maka shi a kotu. Sai dai kaɗan bayan maka shi a kotu, shi ma ya yi abin da ake kira cross complaint, inda shi ma ya maka ta a kotu, inda ya ce ita ma ta yi masa wasu kalamai wanda yake gani zagi ne, sannan kuma ta ci mutuncin mazaje a arewacin Najeriya. Ga dai yanda shari'ar ta kasance a yau daga bakin lauyoyi da kuma abokan Maina, inda suka raka shi zuwa kotu. Da yawa daga cikin jaruman TikTok dai sun ga baikin Lubna, inda suka ta mayar mata da martani daban-daban kamar yadda aka gani a shafukan sada zumunta na TikTok. Amma ga dukkanin alamu dai, daga cikin abubuwan da aka gaya mata, babu wanda ya mata baki kamar na Maina Usman. Daga ƙarshe dai lauyoyi na ɓangarori biyu ga baki ɗayansu sun tafka muhawara a wannan shari'a, sannan kuma Attorney General na jihar Kaduna ya aiko da kotun takardar neman shiga cikin wannan shari'a ka'in da na'in. Sai ku biyo mu a ci gaba da shirin Taskar Nishaɗi domin jin ci gaban wannan shari'a da ake fafatawa tsakanin jaruman TikTok, domin jin ya za ta kaya a cikin wannan shiri namu.